بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda cikin hikimarsa ya sake nuna mana wannan lokaci da muka saba zama don tunatar da kawunan mu a cikin wannan littafi na Asabar Dani fi Taqribil Ma'ani, sharhi na littafin Risala, a wannan masallaci na Sultan Bello da ke nan cikin garin Kaduna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa. Idan 'yan uwa ba su manta ba, satin da ya gabata mun gama bayani game da abin da ya shafi zakkar dabbobi. Yau za mu tashi babin zakka, wato zakatul fitr, zakkar da ake yi ta buɗe baki idan an gama watan Ramadan. Wannan zakka ta zakatul fitr, duk wanda ya taso ya ga ana yin ta a aikace, amma dai kila a karance wasu ku da yawa sai yau za su ji ta a cikin karatu. Amma dai tunda muka taso muke ganin ana yin zakatul fitr, saboda ta wajaba akan yaro tun daga kan jaririn da aka haifa. In aka haife shi a wannan rana to ta lazimce shi, amma an haife shi bayan an sako idi shi kenan bata shafe shi ba. Amma kafin a tafi idi aka haifi yaro, ko ana gobe idi aka haifi yaro, to wannan zakka ta lazimce shi. Allah kai mana muwafaka. Shafi na 414. Sai malam ya ce wa zakatul fitri sunnatun wajiba. Zakkar koro sunna ce ta wajibi, faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya farlanta ta ala kulli kabirin, akan kowane babban mutum, aw sagirin ko ƙaramin mutum, ma'ana ko yaro, zakarin namiji ne shi, aw unsa ko mace ce, hurrin aw abdin, ɗa ne mutum ko bawa, minal musulmi ne, inda yana cikin musulmi to wannan zakka ta lazimce shi. To ya ake ba da zakkan? Malam ya ce sa'an an kulli nafsin bisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, sa'i ɗaya akan kowane mutum, kowane kai ɗaya zai ba da sa'i ɗaya da sa'in annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tu'adda min julli aishi ahli dhalika albalad. Ana bayar da zakar kolo ne daga mafi rinjaye na abincin mutanen wannan garin, abincin da suke ci su rayu. To a cikin wannan abinci, mafi rinjayen abincin da suke ci su rayu a matsayinsu na bil'adama, to shi a cikin wannan abinci ake badawa. Min burrin, na daga alkama, au sha'irin ko sha'ir, au sultin ko kuma sult. Duka sha'ir da sult duk nau'i ne na alkama. Au tamrin ko dabino, au aqidin ko cikui, au zabibin ko zabib, au dukhunin ko gero, au zurratin ko masara, au urzin ko shinkafa. Wakila malam ya ce an faɗa, an ce in kana alasu quta qaumin ukhrijat minhu wa huwa habbun sagirun yaqru min khilqatil burri. Idan abincin mutanen gari alas ne, wani ɗan ƙaramin wake ne, to sai kasance wannan alas ɗin yana cikin abincin mutanen garin, ana iya fitar da zakar kolo a cikin alas. Shi mai alas ya ce wani ɗan ƙwaya ne ƙarami, ya ƙarbu min khilqatil burri, yayi kusa ya kama da ƙwallon alkama. Abincin mutanen Sana'a ne a Yemen. Wa yukhriju anil abdi sayyiduhu, Bawa ubangidansa shi zai fitar mashi. Wasagiru la mala lahu, haka nan yaro ƙarami da baya da dukiya, yukhriju anhu waliduhu, babansa zai fitar masa. Wa yukhriju ar-rajulu zakatul fitr an kulli muslimin talzumuhu nafaqatuhu. Kowane mutum zai fitar da zakar kolo akan kowane musulmi da ya lazimce shi ya ciyar da shi. Wa an makatibihi, haka nan bawan da ya rubuta mai fansa shi ma zai fitar mishi da zakar kolo. Wa in kana la yunfiqu alaihi, ko da bai ciyar da shi, li'annahu abdullahu, domin bawan shi ne. Wa yustahabbu ikhrajuha idza tala al-fajr, mustahabi ne a fitar da ita idan alfijir ɗin ranar idi ya bullo, min yawmin fitr, na ranar idin fitr. Wa yustahabbu al-fitru fihi qabla al-guduwi ila al-musalla. Mustahabi ne kuma a wannan ranar bayan ka bayar da zakar kolo, to kafin ka tafi masallaci kuma ka yi buɗe baki ka samu abin da zaka ci. Wa laysa zalika fil adha, amma a idin layya ba a so ka ci abinci har sai ka dawo daga sallah. Wa yustahabbu fil idaini an yamdi min tariqin wa yarji'a min ukhra. Mustahabi ne a idin nan guda biyu, idul fitr da idin layya, mutum in zai je wajen idin ya tafi ya dawo ta hanyar da ba ita ya je ba, ya je ta wata hanya, wa yarji'u min akhar, ya dawo ta wata hanyar. Babin ya ƙare ko? To, kun ji bayanin zakar kolo a mene a cikin matani. Ko ba sharhi? Malam ya ce babun fi bayani zakatul fitr, babi da zai mana bayani akan zakar kolo, ai fi bayanin ahkamil muta'alliqati biha, zai mana bayanin hukunce-hukuncen da ke da alaka da ita. Wa zakatul fitri, wa zakatul fitri, zakar kolo, sunnatun wajiba, sunna ce ta wajibi, ai mu'akkada mai ƙarfi. Ma zikira min annaha sunnatun wajibatun ai mu'akkadatun, naqala al-Fakihani an ba'd shuyukhihi annahu al-mashhur. Abinda aka ambata na cewa sunna ce wajiba mai ƙarfi, Imam al-Fakihani ya cirato daga sashin malamansa cewa wannan shine mashahurin zance, wajibi ne kuma sunna ce mai ƙarfi. Wa zahiru min al-madhhabi al-wujub, amma zahiri a wannan masaba ta malikiya shine wajibci, tilas ne a fitar. Wa saraha Ibn al-Hajib bi mashhuriyatihi, shi ma Ibn al-Hajib ya yi bayani akan shaharar wannan zance na wajibi. Imam al-Fakihani yana ganin sunnatun wajiba, sunna ce wajiba mai ƙarfi, amma a masabin malikiya suna ganin a'a, wajibi ne ma kawai. Waqtulifa fi ma'ana qawlihi faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi saɓani akan wannan magana tashi ta cewa ne manzo Allah ya wajabta zakkar kolo. Fakila ma'anahu qaddaraha, ma'anar shi shine manzo Allah ya kimanta ko ya kaddara gwargwadon abin da za a fitar na ne na zakkar kolo, fa yakunu marran ala annaha sunna, sai ya kasance wannan zakkar kolo ta tafi ta gudana akan cewa sunna ce. Wala yunafihi qawluhu ala kulli kabirin wa ala al-asagir, ba zai kore kasantuwar ta sunna ba da faɗinsa da yake cewa akan kowane babban mutum da kuma yaro, kowa sai ya fitar. Fa inna shaykha yasta'milu ala fi ma duna alwajib, domin shi a al'adar mai risala yana amfani da kalmar ala a abin da bai kai ma wajibi ba. Yana ka da ce ala kulli kabirin wal asagir, to wannan yana nuna, wato ba yana nuna na wajabci ba, yana nuna ne, yana nuna sunna ce mai ƙarfi.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa sadaqatul fitri min ramadana ala nasi sa'un min tamri. Sadakar zakkar kolo da ake yi daga watan Ramadana in an gama akan mutane za su bayar da sa'i na dabino, aw sa'un min sha'ir, ko sa'i na sha'ir, ala kulli muslimin, akan kowane musulmi ɗaya, hurrin aw abdi, ɗa ne ko bawa, zakarin aw unsa, namiji ko mace, min almuslimi, daga cikin musulmi. To kaji wannan hadisi. Wakila ma'anahu awjabaha, a wata ma'anar aka ce ba sunna ba ake nufi ba, a'a, manzon Allah ya wajabta ta ne. Wa alaihi masha sahibul muktasar, akan wajabcin zakka kolo mai littafin muktasar ya tafi. Wa qawluhu ala kulli kabirin aw sagirin dhakarin aw untha hurrin aw abdin muta'alliqun bi sunnati. Yace wajibi ne akan kowane mutum, babban mutum da ƙaramin yaro da namiji ko mace, ɗa ko bawa, yana da alaƙa da sunnancin wannan wato zakka, ma'ana sunna ce akan dukkan kowane irin musulmi. Ba maganan wannan yaro ne bai balaga ba, ba maganan wannan bawa ne ba ɗa ba, a kowa. Wa qawluhu minal muslimina, da ya ce daga cikin musulmi, bayanun li kulli kabirin wa ba'dahu, yana bayani akan kowane babba ko yaro ko mace ko namiji. To in dai minal muslimina, daga cikin musulmi yake, to ta wajaba akan shi. Wa ma ba'dahu. Wa da Ibn Umar qawluhu aw abdi, Ibn Umar ya gitto magana sadiki cewa ko bawa ko ɗa, bi anna zahiruhu wujubuha ala al-abdi, yana nufin zahirin magana tana nufin wajibi ce akan bawa. Walam yaqul bihi Malikun, amma Imam Malik bai faɗa haka ba. Wa inna ma kana bidhalika ahlu zahir, malaman zahiri masu ɗaukar gundarin zahirin hadisi su suka tafi akan wannan ma'ana. Summa ajaba bi anna ala bi ma'ana an, sannan sai ya amsa da cewa da ya ce ala kulli kabirin bi ma'ana an, ma'ana za ka fitar ma kowane mutum sa'i ɗaya daga kowane mutum, ba wai a kan mutumin ba. Can ala ɗin tana ɗaukar ma'anan an, kowane mutum ya ba da. Wa au da aka ce au sagirin au kabirin fi kalamihi litanawwu, dan nau'antawa daga namiji zuwa mace, daga ɗa zuwa bawa. Ba wai ko ɗa ne shi in ba a samu ɗa ba to a sai bawa. Mun fahimta? La litakhayyiri, ba dan zaɓi ba ne. Wa inna ma tata'allaqu bi man fadlun an quti, wannan magana tana da alaƙa ne da man. To me zaka ba da? Zaka ba da ne fadlun an qutihi, rarar abin da ya cirata daga abin da zaka ci a rana yawmihi, na wannan wunin idi din. Sa'un zaka ba da sa'i ɗaya. Mun fahimta? Kenan abin da zaka cire a ranan, abin da zaka ci a yau idi. Ba magana barin aji wannan su na gobe ne. A'a, in dai ka cire abincinka na yau, to sauran da ya rage zaka fitar da zakar kolo a ciki. In kana wahadahu, in kai kaɗai ne. Aw fadlun an qutihi wa quti iyalihi, ko kuma mutum zai fitar da zakar kolo in ya cire abin da shi zai ci, iyalan shi kuma a ranar idi su ma za su ci. To abin da ya ɗoru akan nashi da na iyalansa, to shine zai fitar da sa'un sa'i ɗaya in kana lahu iyalin, idan mutum na da iyali. Idan baka da iyali sai aka baka lokata ta shinkafa, sai ka cire gwangwani ɗaya a ciki. Idan dai wannan gwangwanin ya ishe ni, ya in na ɗan zaɓaɓɓaka shi a risho na sa mai da gishiri in ci abuna, sauran sai ka bayar. Amma kuma kana da mata da 'ya'ya biyar, kana da loka biyu, sai ka ɗauke loka ɗaya ka ce to wannan ya ishe ni yau mu ci da iyali da yara, sauran loka ɗaya kuma sai ka bayar. Mun fahimta?
Malam ya ci gaba da cewa fa in lam yaqdir ala sa'in, idan mutum ya fidda abin da zai ci a ranar, amma wanda ya rage bai kai sa'i ɗaya ba, bai kuma inda zai nemo ya cika ya zama sa'i. Mun fahimta me sa'i? Dama mudin nabi huɗu shi ke sa'i ɗaya. To da ya ce wanda zai ci yau mudin nabi biyu, sai ya zama da saura nawa? Mudin nabi biyu. Bai da inda zai samo kuma cikon sauran mudin nabi biyu ya ba da. Kaga bai kai sa'i ba wanda zai bayar. Bal ala ba'dihi, sai dai ya samu iko akan sashen wani ɓangare na sa'in, ma'ana mudin nabi biyu ya samu. To akhrajahu, ya bayar da biyun. Allah ya gani, ya ga cewa bai da shi ne. Sai da ka inda ya cire abin da zai ci ranar, to duk abin da ya rara ko gwangwani guda ya rage sai ya bayar. Wasadaqatu allati faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa'u, sadakar da manzon Allah ya wajabta cewa a bayar sa'i ne guda ɗaya, bin raf'i sa'un. To in ya zo da rafa'a sai ya zama ga abota larabci, sai ya zama khabaru mubtada ne mahzufun taqdiruhu qadaruha sa'un. Sai ya zama mubtada ne na khabar wanda aka share, zaka kaddara shi da cewa qadaruha sa'un, abin da aka kaddara a fitar shine sa'i ɗaya. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya kamar yadda ya zo a cikin shi matanin, ya zo da nasuba shine sa'an ko bin nasbi maf'ul, sai ya zama ya zo da nasuba na maf'ul, maf'ul fardin da yake faradaha Rasulullahi sallam. To wannan farada din sai ya zama sa'an maf'ulin ne nashi. Mun fahimta? Farada ya wajabta, wa ya wajabta? Manzo sallam. Me ya wajabta? Sa'an. Ya zama mansu maf'ulun bihi mansubun bil fatahati zahira. والصاع المفروض المخرج عن كل نفس بساء النبي صلى الله عليه وسلم. Sa'in da aka farlanta aka wajabta mutum ya fitar akan kowane rai ɗaya, za a fitar da sa'i ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ne sa'in manzon Allah din, huwa arba'atu amdadin, shine mudin nabi guda huɗu, bi muddihi sallallahu alaihi wasallam, da mudin sa mai tsira da aminci. Wato adda sadaqa min julli aishi ahli zalika albalad, za a ba da wannan sadaka ta zakkar kolo daga mafi rinjayen abincin mutanen wannan garin, garin da kake rayuwa ko garin da ka zo bako. Mun fahimta? To sai ka duba abincinsu sai ka ba da sa'i guda, ba daga abincinka kai da kake ci ba. Mun fahimta? Saboda wani zaka ba, da kai ne ka ce sai an kawo maka irin naka, to zaka ba wani ne. To wanda zaka ba din sai ka bashi abin da shi ne galibin abincin mutanen garin. Amma ka kai musu abincin garin ka kai, su kuma ba su saba ba. Shi yasa aka takaita shi da cewa mafi rinjayen abincin mutanen gari, ai barin muzakki, garin wanda zai bayar da zakka, sawa'un kana qutuhum mithl qutihi, ya duk ɗaya abincinsu irin abincin shi ne, au a'ala, ko abincinsu ya fi nashi, ko nashi ya fi nasu, au adna, ko kuma nashin da yake ci nasu ƙasa yake da nashi. Fa in kana qutuhu a'ala, idan ya kasance abincin da shi yake ci shi ya fi daraja, shine na sama, min qutihim, akan abincin da su suke ci, wa akhraja minhu ajza'u, sai ya fitar daga irin nashi abincin. Mun fahimta? Ya zo gari ya samu mutanen garin galibin abincinsu dawa ce, da kowa ake niƙa mai a gida a mishi tuwo na dawa ya ci abinci. Shi kuma da ya je bai iya cin dawa ba, shi daga nan garin shi shinkafa ya saba da ita. Nawa lokacin shinkafa? 2,500. Nawa lokacin gero? 900 misali.
Yanzu ka ga nashi abincin shine ne a'ala. Abin da aka fi so, abin da kai kake ci ka bayar. In ka cire abin da kai zaka ci, to sai ka ba da saura. To idan ka ɗauki shinkafa ka bayar wa masu cin dawa, ka ba su a'ala, to a jiza a wannan ya wadatar maka. Wannan da ka ba da to ka yi daidai. Amma idan ka zo kai ga buhunan shinkafa a gidanka, ka duba ka ce to ai duk mutanen nan ba dawa suke ji, kenan ta kwana gidan sauƙi, ko auno mun dawa. Mun fahimta? Sai ka ba su adana. To shi ne malam zai bayani akan wannan. Sai malam ya ce wa in kana duna qutihim, idan ya ba su abincin da yake ƙasa da nasu, wa akhraja minhu, wa in kana duna qutihim, in kuma abincin yana ƙasa da nasu ya fitar daga ciki, fa in fa'ala zalika shuhan, in yi musu wannan ya ba su abincin da yake na ƙasa bayan yana da ikon ya ba su a'ala ɗin ko daidai su, sai ba su na ƙasa, to saboda rowa. To in dan rowa yayi, fa zahiru kalam Ibn al-Hajib anna zalika la yujzu ittifaqan. Wannan sadaka ko da tashi ba ta yi ba. Yana da halin da zai ba da shinkafa, sai ya ƙi bayarwa don rowa, ba dan bai da shi ba, ba dan ya ƙara ma kansa wata nauyi ko ɗawainiya ba, sai ya ba su abincin da ke ƙasa da wannan. To in dan rowa yayi, zahirin maganar Ibn al-Hajib shine ba ta yi masa ba, dan ana so ka ba da abin da kake ci. Mun fahimta? Sabila haka ko ka ba su a'ala ko ka ba su daidai su, amma in ka ba su ƙasa da abin da suka saba da shi, kai kuma kana da ikon ka ba da na sama ko na daidai da su ɗin, sai ka ba su na ƙasa don rowa, to zakka ba ce ba. Mun fahimta? Kenan idan kai kana cin shinkafa, su suna cin dawa, in ka ba su shinkafa ya wadatar, ka ba su a'ala, ka karrama su. Mun fahimta? In ka ba su dawa, ka yi daidai da su, ka ba su abincin da shine galibi kotul balad. Amma kawai ka ɗauko garin rogo, mun fahimta, sai ka zo ka ba su, so kaga su a wajensu al'adina na ƙasa, to in daurowa ka yi zakka ka bace ba. Mun fahimta? To amma idan misali ba daurowa ba ne, iya ƙarfin ka kenan, kai da ka zo nan garin kai inyamuri ne, kuma kai garin rogo ka saba ci, kuma za a yi zakkar kolo, sai ka ɗauko gari ka ba su, kaga shine abin da kai kake ci, wannan babu laifi. Mun fahimta? Allah kai mana muwafaka. Malam ya ci gaba da cewa thumma fassara al-jul, sai malam ya fassara galibin abincin mutane allazi tu'addi minhu, wanda za a fitar da zakar kolo a ciki, bi kaulihi da faɗin sa, min burri, zaka ba da bur, wa huwa al ita ce alkama, aw sha'irin ko sha'ir, ita ma alkama ce, aw sultin ko kuma sult, ita ma nau'i ne na alkama. Ash-sha'ir ma'ruf, sha'ir dai shi yafi rinjaye a wajen Larabawa, ita ce alkamar da suka fi sani, mai nau'in brown. Wasultu nau'in minhu, ita kuma sultu wani nau'i ne daga cikin shi, ta fi kusa da farar alkama. Laisa alaihi kishir, ita sultu ɗin ba ta da ɓawo, kalfinta kamar normal alkama wacce kamar shinkafar da sai an ɓare kwasfarta, to ita sult ba ta da irin wannan ɓawon da sauran alkama suke da shi. Mun fahimta? Autero ko kuma mutum ya ba da daga dabino, aw aqidin, ko ka ba da daga aqid. Menene aqid? Bi fatahil hamza aqid wa kasril qaf, aqidin ko. Wa yajuzu iskanuha, a iya yi mata sukun kuma ita kafin din, a ce aqidin ma a fatahil hamza wa kasriha, hamza din kuma za a iya cewa iqidin ko aqidin, Mun fahimta? A sa mata kisra ko a sa mata fataha. To shi mai aqlin din, wa huwa labanun yabis, shi nono ne busasshe, ghairu manzu'i zuhd, wanda ba a cire mishi azzubudu ba. In ka ce azzabat bi fataha kumfa, azzubud bi damma man shanu, mai madar da ke ɗauke da dasam ɗinta. Amma aka zo aka girgiza, aka girgiza, aka yaɗa saman, kaga man shanun shi ke tasowa sama, sai a yaɗe shi. To in aka yaɗe shi, to bai zama aƙid ba. Shi aƙidin shi ne nonon da aka shanya aka busar da shi, wanda yake ɗauke da maiƙon cikin shi, wanda ke haɗe da man shanunsa, cikui kenan. Mun fahimta? Sai da shi ake ce ma cikui, na raƙumi ne nonon ko na shanu ne. Au zabibi, to shi ma idan mutanen gari cikui ɗin nan shine abincinsu, sai ka ɗebi sa'i guda sai ka bayar na cikui, ka ba da zakkar kolo. Mun fahimta? Nan ba za a gane ba, kila an je irin su Nijar ko su Libya, inda suke da raƙuma suna kiwon shi, kuma sun ɗauki cikui a matsayin abinci. Aw zabibin, ko kuma ka ba da zabib, aw dukhnin, ko kuma gero, bidalin muhmala madmuma, aw zurratin, ko kuma ka ba da masara, bidammi zal mu'jam wa fatahi ra, zurratin habbun ma'ruf. Duka waɗannan ƙwayoyi ne wanda an san su. Aw urzun, ko ka ba da shinkafa, bidammil hamza warra ala ahdi lugati, shi ma dai habbun ma'ruf. Wa idza ukhrija min ghairi hadhihi al-anwa'i tis'a la yujzi'uhu. Idan ka fitar da zakar kolo da wani abincin da ba ɗaya daga cikin waɗannan guda tara ba, zakar kolonka ba ta yi ba. A masabin Malikiya su sun takaita zakar kolo akan waɗannan abubuwa guda biyar alal mashahuri, amma a zance mafi shahara. Hada idza kanat mawjudatun, idan ya kasance waɗannan abubuwan guda tara suna samuwa, akwai su. Aw ba'daha, ko wani ɓangare akwai shi, akwai wani ɓangaren akwai shinkafa amma ba masara, ko akwai masara amma ba dawa ko ba gero, wannan babu laifi. Uqtiyat aula, ana cin waɗannan abubuwan a matsayin abincin da za a rayu, ko kuma ana cin shi ne na marmari, duk ɗaya. Wa amma idza lam tujad, amma in ba a same su ba duka, la kullan wala ba'dan, ba a samu wani sashi dukan su ba, ba a samu kuma wani sashi nasu ba. Titat gairaha, amma ana cin wani abincin da ba ɗayan cikin taran can ba, mutanen garin kuma suna cin abincin su rayu. A jaza'a, in ka fitar a ciki yayi. Ka ganin garin rogo bai cikin taran nan, aka shafa ba a samu ɗaya daga cikin taran nan ba, kuma mutanen garin suna cin garin rogo su rayu a matsayin abincin ci. To in aka fitar a cikin gari yayi. Mun fahimta? In aka fitar a cikin gari yayi. Malam ya ce wa zada Ibn Habib, Ibn Habib ya ƙara na goma, ashirar ya ƙara na goma, ashara ilaihi bi qawlihi, sai ce wakila, a wani zancen an ce in kana alas, idan alasu bi fatahi al-ain wal lam, alas al-mukhaffafa bis sin muhmala, alasu kota qaumin shine abincin mutanen garin, ukhrijat minhu, a iya fitarwa daga cikin su, daga cikin alas din. Wa huwa, shi alas din shine habbun sagir, wata ƙwaya ce karama, ya qurbu min khilqatil bur, yayi kusa da kamanceceniya da ƙwallon alkama. Wa huwa ta'amu ahli Sana'a, shine abincin mutanen Sana'a, baladun bil Yaman, shi Sana'a wani gari ne a ƙasar Yaman. Thumma shara'a yubayyinu man yalzimuhu ikhrajuha, sai malam ya cira ta ya fara bayani akan wanda fitar da zakat ta lazimce shi. Faqala, sai ce wa yakhruju an al-abdi sayyidu, bawa ubangidansa shi ke fitar masa da zakkar kolo. Fa in kana mub'idan, Idan bawan wani ɓangare ne yake bauta, wani ɓangaren ɗa ne, bi an ataka ba'dahu, misali ya yanta rabin shi, ya yanta rabinsa, ya khurju sayyidu an hissatihi wa yasqutu an al-abd al-juz'u. To haka shi mai bawan sai ya fitar da nashi ɓangaren. Mun fahimta? Mutum ne yake da bawa, sai bawan ya yanta rabin shi, ko shi mai bawan ya ce to na yanta rabin ka, rabi kuma kana na a bawa. Don haka yanzu shi rabin shi ɗa, rabin shi bawa. To zakar kolo ta zo, to sai shi ubangidan sai ya ce to ka ji san ni bauta rabi kake mu ko kake da ɗaya rabin, shikenan sa'i ɗaya, sai ya ɗauko mudin nabi biyu sai ya ba da na ɓangaren shi, shikenan mai ubangidan. To sauran biyun fa da za a haɗa ya zama sa'i, wa zai biya? Bawa. Mun fahimta? To nan sai shari'a ta ce a kayar ma bawan rabin babu. Mun fahimta? Sai aka kayar ma bawan rabi. Wasu aka ce ya kawo rabin in ɓangaren bautas, a ɓangaren ɗan, to har yanzu yana da rabin bauta bai zama ɗa ba, don haka shari'a ba ta hau kan shi 100% ba. To sabila haka sai shari'a ta daure ta tausaya mai, ta kayan mai da wannan. Amma shi ubangidan ya ba da rabin inda yake bauta, rabin inda yake ɗa kuma an kayar mai. Mun fahimta? Wa yasqitu anil abdi al-juz'u al-mu'taqi minhu, sashen da aka yanta shi kuma to yana faɗuwa akan bawa, ba sai ya ba da wannan sashen ba. Wal abdul mushtarik, to bawa wanda yake an yi tarayya akan shi, mutum huɗu suka haɗa kuɗi suka siyo shi, shi bawa shine abdul mushtarak, bawa wanda aka yi tarayya akan shi, ko kyautar shi aka ba su, da wane da wane da wane, eh to na ba ku kyautar bawa gashi. Don haka suka raba, suna da bawa guda ɗaya, sai suka raba kwanakin, yau bawan wani, gobe kuma na wani, jibi na wani, gata na wani. Haka yau zai je gonar wane ya aiki, gobe kuma zai je injin niƙan wane ya je ya aiki, jibi kuma zai tafi ya ma wane wanki, gata kuma zai tafi wurin wane ya ba shi nashi aikin, ya mai faskare ko wani abu. Da haka shi kullum yana hidima wa mutane daban-daban. Mun fahimta? To sai zakar kolo ta zo. Haka shi bawa ba zai fitar ma kanshi ba, masu bawa su za su fitar. To ya za a fitar da zakar kolo ga bawa wanda yake almushtarak? Malam ya ce ya furuju kullum bi qadari ma yamliku minhu. Kowane ɗaya daga cikin masu tarayya akan bawan zai fitar da gwargwadon abin da yake na kasan shi a cikin bawan. In su huɗu ne suke da bawa ɗaya, kowa zai ba da mudun nabi ɗaya, sai a haɗa sa'i a bayar. A su uku ne, wannan yana da rabin bawa, su kuma biyu sun yi tarayya a rabi. Da haka wannan mai rabi sai ya ba da mudun nabi biyu, wannan kuma kowanne ya ba da ɗaiɗai, sai a haɗa shi a fitan ma bawa. Shine mushtarak. Wa kadhalika alwaladul muslim, haka nan yaro wanda yake musulmi, as-sagiru wanda yake ƙarami, alladhi la mala lahu, wanda baya da kuɗi, yukhraju anhu waladahu walidahu, baban shi shi zai fitar masa. Mun fahimta? Mafhumuhu, malai ya ce abin fahimta a cikin wannan magana ta mai risala shi, annal kabira, in yaro ya riga ya girma babba, la yukhraju anhu, ba za a fitar mashi ba. Walaysa huwa ala itlaqi, sai dai ba a saki babban dan a sake ba, cewa in dai ya girma shikenan baban shi ba sai ya fitar mai ba, ya je shi ma yanzu ya shigo gwagwarmaya rayuwa, je fita wa kanshi. To ba a bar abin a sake ba, ga sharaɗin shi, bal fihi tafsir, malai ce akwai rarrabe-rarrabe a ciki. Wa huwa in kana zakaran, idan yaron nan namiji ne, wa balaga sahihan, kuma ya balaga lafiyayye, la yukhraju anhu, nan baban shi ba zai fitar mai ba.
Da haka da zaran yaronka ya girma ya kai shekara 18, ka zo za ka fidda zakar kolo, sai ka kira shi, to wani, ka dai san yanzu shekara ka 18 ko? Wa ka lahiya lau da kafafunka da idanuwanka, ba abin da ke damu ka. Sabila haka ka je yanzu ka je ka san yadda za ka fita wa kanka zakar kolo, ni zan ji da ƙannenka. Shikenan. Mun fahimta? So ba sai ka fitar mai ba, amma in ka fitar mai bisa ga kyautatawa kuma wannan shine, amma ba na wajibin da aka dora ba. Wa in balaga zaminan, to amma idan ya balaga sai dai kash yana da nakasa, yana da nakasa ko yana da wani rashin lafiya wacce ta ɗauki tsawon lokaci bai warke ba, ko ya tashi wawa wawa ko mun fahimta, to wannan har yanzu yana ƙarƙashin kulawar baban ya fitar mishi ko da ya balaga. Mun fahimta? Kalmar zaminan shine wato wani ciwo. Can ƙasa ya ce almaridu, mara lafiya, maradan ya tsulu zamanihi, rashin lafiyan da zamanin shi ya yi tsawo. Haifi yaro da ‘yan nakasa, ko ba ido ko ba ƙafa ko ba hannu, ko yana da taɓin hankali. Mun fahimta? Ko kuma a'a yana kwance baya da lafiya, ga kuma lokacin zakar kolo ta yi, so duk da ya balaga kai sai ka fitar mishi a matsayin ka na baba ko mai kula da shi. Shi ne malam ya ce ukhrija anhu, sai a fitar a madadin shi. Wal unsa, idan ko yarinya ce mace ta girma, to yukhriju anha, nan ma babanta zai fitar mata. Wa in balagat, koda ta balaga, ita ba zai daina fitar mata ba hatta ta tazawwaja, har sai ta yi aure. Mun fahimta? Sai laka ƴa mace tana nan ƙarƙashin kulawar babanta, sai in ta yi aure to nauyin ya koma kan mace. Wai wa mafhumu la mala lahu, sai magana mai risala da ya ce wasagiru la mala lahu, da yaro wanda ba bai da kuɗi. To shi ma nan malam ya ce annahu law kana lahu malu, da a ce yaron duk da yake ƙarami ne bai balagan ba, amma fa yana da kuɗi, yana da kuɗi, la yukhraju anhu, nan uban ba sai ya fitar mai ba, sai dai ɗan a hitar mai a kuɗin shi. Yaro ne ƙarami jariri, an yi sunan shi satin da ya wuce, sai aka zo za a fitar da zakar kono, wanda ya leƙa sai ya ga ranar suna fa an tara ma yaron nan dukiya. Mun fahimta? Sai ya zo fitar da zakar kono ya ce ma oto banda ɗanki, a ya banda shi fito kawo daga cikin kuɗin shi. Ina 100,000 da aka tara mai suna, eh to fito da kuɗin sa'i guda a je a siyo a saka mishi sadaka. Sai da kun yi rigima da uwa. Sai an shekara 20 tana mita nan sanda aka haifi yaron nan jeje da zakkan ko lokacin da za ka yi shi ba. Amma ita shari'a ba ruwanta da al'adar mu. Ko ya girma sai an ba shi labari. In ya ce ai baban nan naka wannan ran da aka haife ka sati ɗaya da sunanka, amma ya ce zakka kolo wannan. Allah kai mana muwafaka. Saboda haka idan yana da dukiya shi yaro ana fitar mai a dukiyar shi. La yukhraju anhu, ba sai ka fitar mashi ba kai. Wa huwa kadhalika, malam ya ce haka zancen yake. Wa taqyidul waladu bil muslimi, da aka ce yaron ya zanto musulmi, iktirazan min al kafiri, ya zanto ba kafiri ba ne. Ashe in kafiri ne yaron ba za ka fitar mashi ba. Fa innahu la yukhraju anhu, ba za a fitar mai ba. Wa law iktasara ala qawlihi, malam ya ce to mai risala yayi walan keluwa da muda ya takaito akan maganarsa da ya ce wa yukhrijur rajulu, mutum yana fitar da zakatul fitr, zakkar kodo, an kulli muslimin, zai fitar ma kowane musulmi, talzimuhu nafaqatuhu, wanda ciyar da shi ya wajaba a kansa. Kaga wannan magana ai ta haɗa ta bayan gaba ɗaya. Shine mai sharhi ce da ya faɗi wannan shikenan.
Talzimuhu nafaqatuhu, wanda ciyar da shi ya lazimce ka, bi qarabatin, ta hanyar me? Ta hanyar kusanci. Yawa, kanin kanin yake hannunka, kai ke ciyar da shi, ko kannan matarka suna gidanka, kai ke ciyar da su. Auren kin ko ta hanyar bauta, au nikahin ko ta hanyar aure, matarka da kake aure. La okay, la'aghna amma qablahu, la'aghna amma qablahu. Da wannan maganar da ya faɗa ta yanzu da ta wadatar daga abin da ya faɗa kafin wannan. Wa kadhalika yukhraju zakatul fitr, haka nan ana fitar da zakar kolo an mukatibi. Mutum zai fitar da zakar kolo ga wanda ya rubuta ma fansa. In ka rubuta mai fansa ka ce ka je na rubuta ma kaza, kai ta kawowa a hankali haka bai shi kanka. To duk da haka kai zaka fitar mishi da zakar kolo, da har yanzu yana nan amin a matsayin bawa sai da ya biya kai bai shi kanshi. Al mashahura, akan zance mafi shahara. Wa an Malikin, amma a wajen Imamu Malik suqutu ha anhuma. Shi a wajen Imamu Malik in dai mukatab ne wanda aka rubuta ma fansa, to zakar kolon ta faɗi akan su biyun duka. Kai da ka rubuta mai fansa, ai ka fara bashi wani yanci, dan haka yanzu ya tashi daga zallar bawanka, so ba sai ka fitar mai ba. Shi kuma da aka rubuta ma har yanzu bai biya ba, yana nan a cikin bauta ko sabila haka shi ma ta faɗi akan shi. Sabila haka irin wannan bawa mukatib a wajen Imam Malik baya da zakar kolo, ta faɗi akan shi kuma ta faɗi akan mai gidan shi. Wakila tajibu alal mukatibi, amma a wani zancen aka ce a'a, ta wajaba ne akan shi wanda aka rubuta ma fansa din. Wa muqabiluhul mashhur, amma waccan magana da ta kalubalanci wannan na cewa shi mukatib din, shi mai bawan wanda ya rubuta fansar, shi zai ba da zakka kolo akan bawan da ya rubuta ma fansa, ita tafi shahara a cikin wannan kaulani din zantuttuka guda biyu. Wa in kana la yunfiqu alaihi, ko da kuwa baka ciyar da wannan bawa shi mukatib din wanda aka rubuta ma fansa, ba a ci baka ciyar da shi, da annahu abdullahu ba, har yanzu dai bawan shi ne. Wa yustahabbu ikhrajuha, malam ya ce an so a fitar da wannan zakka ta kolo idza tala al-fajr, idan alfijir ya fito, min yawmil fitri, na daga ranar yaushe, yawmil fitri, ranar idi. Lima fi Muslimin, saboda abin da ya zo a cikin Muslim, annahu sallallahu alaihi wasallam kana ya'muru bi zakatil fitri an tu'adda qabla khurujin nasi ila al-musalla. Manzo sallam ya kasance yana umarni da a fitar da zakatul fitr, a bayar da ita tun kafin a fita sallar idi. Mun fahimta? Sannan wa ta'arrada li waqti al-istihbabi. Malam ya ce wannan zancen nashi ya gitto akan lokaci ne na mustahabbanci, walam ya ta'arrad li waqti al-wujubi, bai gitto mana da zancen lokaci na wajabci ba, na mustahabbanci ya faɗa. Na wajabci ba, wa fihi qaulani, akwai zantuttuka guda biyu akan yaushe ne lokacin zakkar kolo ta wajaba. Ahaduhuma, na farkon su, annaha tajibu bi ghurubi shamsi, tana wajaba ne idan rana ta faɗi, min akhiri ayyami Ramadan, na ƙarshen kwanakin watan Ramadan, bi tulu'i fajr yawmil eid, ta hanyar fitowar alfijir ɗin ranar idi, daga nan ta wajaba. Wa yajuzu ikhrajuha, ya halatta a fitar da ita qabla yawmil fitr, kafin ranar idi, yawmin aw yawmaini, da wuni ɗaya ko wuni biyu. Wala tasqutu bi madi zamaniha, sannan ku sani zakar kolo ba ta faɗuwa don lokacin yin ta ya wuce. Ana nan ana bin ka bashin ta. So yanzu ka tuna baka yi ta bara ba, yi ƙoƙari kai kayanka. Me yasa ba ta faɗuwa da wucewar lokaci? Da annaha haqqun lil masakin, dan haƙƙin miskinai ne. Yanzu ka kawo mudunnabi uku ka ba miskini, he ce baya so lokacin ya wuce. To kaga ya tana nan kenan. Haƙƙi ne na miskinai, tarattaba fi zimmati, tana nan ta lazimce ka a cikin zimmarka, a cikin alƙawarinka. Wala ya asamu ma dama yawmul fitri baqiya, sannan mutum bai yi laifi ba Bai yi zunubi ba matuƙar wunin, wato ranar buɗe bakin da sauranta, to baka yi zunubi ba. An fi so ka fitar kafin sallar idi, amma har rana ta faɗi duka lokaci ne da in ka samu ka bayar baka yi zunubi ba. Yaushe ne kake da zunubi? Ka bar ranar idin ta wuce, sai ka gari kuma kana da halin badawa, ba wai dan babu ba. Mun fahimta? Fa in akharaha ma al-qudrati, idan mutum ya jinkirta bayar da ita tare da yana da iko ala ikhrajiha, akan bayar da ita, asima, nonan yayi zunubi. Mun fahimta? Wata duba to wa ake ba zakkar? Malam ya ce wa tudfa'u li hurrin muslimi, ana ba ɗa cikakken ɗa musulmi. Mun fahimta? So ba a ba bawa zakkar kolo, sai ɗa musulmi faƙirin wanda ya zato faƙiri ne talaka, au miskinin ko miskini. Idan faƙiri ya zo shi kaɗai, to da miskini da faƙiri duk sun shiga ciki. In kalmar miskini ta zo ita kaɗai, da faƙirin da miskinin duk sun shiga ciki. In suka zo su duka, to kowace na cin gashin kanta. To me bambancin su? Shine ɗaya ya fi ɗaya tsananin talauci. Amma wanne ya fi talaucin? Nan malamai suka yi saɓani, shin faƙiri ya fi ko miskini? Wasu malamai suka ce a faƙiri shi ya fi, shi ne wanda bai da abin da zai ci a wunin yau. Mun fahimta? Sai ya nemo, ko in ya samu na yau na gobe sai ya nemo. Shi ko miskini bai da abin da zai ci na shekara ne, amma yana da mota uku. Kaga wannan mai dama dama ne. Wasu malaman suka akasa, suka ce a fakiri shine wancan, miskinin shine wannan. To kuma yasa kuka ce fakiri shine wannan? Domin shi ita ayar zakka ta fara faɗa, innama sadaqatu, sai aka ce lil fuqara, a ba fakirai, sannan aka kawo miskini. Wasu suka ce eh, saboda fakirin bai riga ya gama ƙare, bai riga ya ƙare gaba ɗaya ba, to ku maza ku ƙara ruha mai asiri. Shi kuma miskinin ya riga ya kai ƙasa. Mun fahimta? To sai ya zo a layi na biyu. Mun fahimta? Waɗancan da suka ce a miskinin shi ke da siffar mawadata, suka ce ga can Allah ya gaya mana a cikin suratul kahfi, kanat lil masakin ko ya'maluna fil bahri, kwale-kwalen na wasu miskinai ne suna safara da shi a cikin ruwa. Ashe miskinin da ya mallaki jirgin ruwa ko ya mallaki mota haya yana da dama dama ko yana da dama dama. To ala kulli halin dai ana ba fakiri ko miskini. Fala tudfa'u lil abdi li abdin, ba a bai bawa, walau kana fihi sha'ibatu hurriyati, ko da yana da wani dan sirki na diyantaka, to ba za a bashi ba. Wala li kafirin, ba a ba kafiri zakka kolo. Wala li ganiyin, haka nan duk wanda yake da wadata ba a bashi. Wa yustahabbu al-fitr qabla al-ghuduwi ila al-musalla, an so mutum ya ci abinci kafin ya tafi masallacin idi, fi yawmil fitr, a ranar idil fitr, ala ayyi shay'in, ya samu koma mai yayi buɗe baki da shi. Lakin nan afdala, sai dai abin da yafi falala, an ya kuna ala tamrin, ya zanto ya ci dabino ne, wutiran wutiri, dabino uku ko biyar ko bakwai ko ɗaya ko tara. Lima sahha min fi'lihi alaihi salatu wassalam, saboda abin da ya tabbata na aikinsa mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi zalika. Walaysa zalika ay istihbabul fitri, cin abinci kafin a je idi ba mustahabi ba ne qabla al-gudu ila al-musalla fi Eid al-Adha, a lokacin da idin layya, shi ba mustahabi ba ne ka ci abinci. Shi ne mustahabin, bari mustahabu fihi al-imsaku, mustahabi a idin layya shine ka kame bakinka hatta yarji'a, har sai mutum ya dawo, fa ya akula min adhiyatihi, sai ya ci daga layyar shi, bi fi'lihi alaihi salatu wassalamu dalika, saboda Aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka. Wa yustahabu fil idaini an yamdi min tariqin wa yarji'u min ukhra. A idin guda biyu duka mustahabi ne ya tafi ta wata hanya, wa yarji'u min ukhra, ya dawo ta wata hanyar. Tikirarin malam ya ce wannan ya maimaita ma amma takaddama tare da abin da ya gabata lahu fi salatul idaini. Ya riga ya wannan bayanin a babin salatul idaini, amma sai ya maimaita nan saboda munasabar ya ambaci sallolin idi din. Allah kai mana muwafaqa. Ta yau mun cinye babin zakatul fitr da babin zakka ma gaba ɗayan ta ko? Allah ya iya mana. Wa alaikum assalam. To, mai tsayawa ya tsaya ba. Eh, miji ya sako ta, ta dawo ƙarƙashin kulawarka. Kai za ka ci gaba da fitan mata. Ka san ita mace 'yar gata ce, yadda ka san aluja haka take. In tana yarinya tana wuyan babanta. Idan ta ka aurar da ita, ta koma wuyan mijinta. In ba baba ba miji, to kanwa ko ƙani. Radda babu su, to sai 'ya'yanta su ɗauki nauyinta. Kuma a haka tsarin aurar da ita yake. So duk wanda yake a matsayin waliyin da zai iya ba da aurenta, shi zai fita mata da zakatul fitr.
Wannan tambaya ta biyu, kamar yana da mata ina ta tashi da ina ce da wasu ana na kuma ya
Duka ya halatta. Kana da mata a Kano, kai mai badawa kana nan Kaduna. To sai ka haɗa da ta Kanan da ta Abuja duk, sai ka haɗa da ta Kaduna, sai ka fita musu a nan. Yayi. Ka fahimta? Kana iya cewa kuma kowace abincinta da ke gida ta hitar a madadinka ta bayar a inda take. Duka ya halatta. Na'am.
Rarrabawa.
Idan ma ai ba a ce ka ba mutum ɗaya ba, abin da ya lazimta shine duk sa'i ɗaya mudun nabi nawa kenan? Huɗu. To wannan ya ishi miskini guda. So in ka rarraba musu sa'i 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 yayi. In ka ba da buhu ɗaya ga mutum biyar ko mutum 10 ko mutum uku, duka yayi. Abin da ba a so, kar ka ba mutum ƙasa da sa'i. Mun fahimta? Don me? Da ana tunanin ba zai ishe shi a wannan wunin bai wadatu. To amma in ka ba shi abin da shi ma zai samu abin da zai ci a wannan wunin, shine daga sa'i ɗaya zuwa sama, wannan fala ba asbihi, ya wadatar. Allah ya taimake mu. Na'am. To dan yi haƙuri, kar ka kawo karatun wancan satin. Bari mu je yau gaba ɗaya zakka kolo muka yi magana. To ka bari a gama karɓar tambaya a kanta. Na'am.
Wanda suke zaune a Europe, aka ce da suna gwamnati za su zo masallaci dukkan su, kuma ba irin abinci cikin da za a yi su su da kansu su kowa za su ba.
To, abinci mafi galibin abincin mutanen gari shi ake cirewa. So, in ka ji bayanin da ya lissafa waɗannan guda 10, sai ce idan ba a same su ba, ba a kuma samu wani ɓangare nasu ba, amma ga wani abincin wanda mutanen wannan garin ke rayuwa a kan shi, shi kenan sai a fitar a cikin shi. Ka fahimta? Sai a fitar a cikin shi. To kuma idan ana irin wannan garin, wa za a ba? Za a nemi musulmi ne a ba. To musulmin kuma kowa na da ɗan wadatar shi. Mun fahimta? To sai a dubi wanda bai kai ku ba sai a bashi. Ma'ana duka mawadata ne, amma ai wani ya fi wani. To wanda ka fi sai ka bashi. Kai ma wanda ya fi ka ya ɗauko ya baka, ya ka karɓa. Ka fahimta? Saboda me? Saboda a cika sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana muwafaqa. Tambaya ɗaya rage, ga kuma ba ban ji wanda ya taɓa wurin ba. Ba a ba da kuɗi, abincin ake badawa, sai dai in an shafa ba a samu ba. To wasu malaman suna ganin za a iya bayar da kuɗi a madadin shi idan babu abincin gaba ɗaya.
Ka fahimta? Amma dai abinci shi ake badawa. Na'am.
Saboda idan lokacin zakkan koko ne, bayan lokacin ya wuce kuma sai zakka zai yi.
Shi ne yanzu karatun da muka yi a ƙarshe kenan. Sadda aka yi zakar kolo ta azumin da ya wuce baka da shi, yau kuma sai gashi ka samu, to tana nan a cikin haƙƙinka sai ka bayar. Saboda me yasa? Saboda tana da alaƙa da haƙƙin talakawa. Yanzu akwai talakan da in ka ɗauko rabin buhun shinkafa ka ce yanzu gashi Allah ya hore min zakar kolo da ta bara zan baka, sai ce ba zai karɓa ba, ta wuce. Ka fahimta? To daga kai sai mu haɗu bari haka. Kwarai da gaske, ya ma wajaba ne ai. Ai mahaifinka ba ya da halin fitar da zakar kolo. To wawa ba ya da halin fitar da zakar kolo ba. Wajibinka ne ka ciyar da shi. To duk wanda ya lazimce ka ka ciyar da shi, ya lazimce ka ka fitar mai da zakar kolo. Ka fahimta? Allah ya mana muwafaka. Tambaya ɗaya ce da nake ganin yana faruwa, ban ga wanda ya tunkuɗo ta ba, shine a fitar min a nan, can ma a fitar min, wani ma sai ya sa suna na ya fitar min. Mun fahimta? Ko na riga na fitar, amma kuma wani ya sa suna na still ya sake fitarwa. To duk abin da yake ɗori akan na wajibi, to wannan ya zama wata sadaka, Allah ya karɓa, duka kuma sun inganta yayi. Allah kai mana muwafaka.
Sai a watan kasuwancin za a sai misali
Za ka iya rabawa ka ba da rabi nan ka ba da rabi can, saboda an ce ka ba makusanta. To kalmar makusanta ta lazimci waɗanda ke kewaye da kai inda ake hada-hada dukiyar, ta kuma lazimci makusantanka na zumunci. Allah kai mana muwafaqa. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. وصلى الله على نبينا الكريم، والحمد لله رب العالمين.